Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Alhadisu sadisu, hadisi na shida, ƙala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah zira da mace Allah sabata gare shi ya ce, hibzul gulami sagiri, haddace karatun yaro ƙarami, kan naƙashi fil hajari, kamar rubutu ne akan dutse, wa hibzul rajuli ba'da ma yakburu, haddar mutum idan ya girma, kal kitabati alal ma'i, kamar rubutu ne akan ruwa. Rawahul Khadibu, Khadibu ne ya rawaito wannan hadisin. Wannan hadisin ma'anar shi a dunkule shine, idan yaro na ƙarami yanda zai haddace karatu ya zauna da kyau ya fi yanda idan mutum ya girma zai haddace karatu ya zauna da kyau. Shine ake magana hadda yaro ya fi damar ya haddace abu 100% maimakon babba da zai haddace abu 100%. Yaro ya fi shi dama wannan. Shine ya ba da misali ya ce kamar rubutu ne akan dutse. Kai rubutu akan dutse, in ba kai ka zo kai ba, in ba kai ka zo ka goge ba, to kaga ba zai gogu ba. Amma rubutu akan ruwa ko kana yi yana gogewa ne. To shine bambancin babba da ƙarami. Shi yaro bai da wani tunani, bai da wani stress, kawai ana loda mai karatun zaka ji yana kamawa. Kai kuma ana tunanin kasuwa, iyali da shagulgulan rayuwa, to sai kaga ka haɗa da wannan da wancan, sai ga karatun wannan lamuran duniya suna tura karatun. Shine za ga kamar kana rubuta akan ruwa yana wucewa.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.